أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والعبد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله وما بكم من نعمة فمن الله. أستغفر الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد من يسبحك ويهللك ويكبرك ويعظمك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة، وسلم تسليما كثيرا، وعلى آله وصحابته أجمعين وتابعيهم وتابعي تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وخاصة يصل سلامي إلى كل من علمني حرفا أو استخدمني من رجال ونساء، وأدعو الله تبارك وتعالى أن يغفر لنا أجمعين ويدوم بركة التعليم في أمورنا. ثم نسألكم أن تقرأوا فاتحة الكتاب وآية الكرسي والإخلاص فداء لروح الشيخ الحاج عمر داكو معلمنا وشيخنا وقائدنا، أن يغمده الله برحمته ورداه. ثم نسأل الله تبارك وتعالى رداه الأكبر ورضا النبي الأقر ورضا الوالدين لنا ولأحبابنا، آمين. الحمد لله. فاعلموا أن حبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من حديثه: المرء مع من أحب. وقال أيضا: والذي نفسي بيده لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تهابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تهاببتم، افشوا السلام بينكم. الحمد لله، الحمد لله. Jama'a, muna godiya zuwa ga Allah Sarki Jalla wa'ala da ya ƙaddara saduwanmu a wannan dandali, dandali na masoyinmu kuma dandali na samun daɗin kanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa almar'u ma'a habba, lalle shi mutum yana tare da wanda yake so. Muna son Allah, muna roƙon Allah ya sa mu cikin soyayyan nan da in ya so ka zai kira Jibrila ya ce wani ina son shi, Jibrilu ka so shi. Jibrilu kuma ya kirawo mala'ikun sama ya ce wani Allah yana son shi, ya ce in so shi, na so shi, ko kuma ku so shi. Sai a ajiye mai kabuli, a shimfiɗa mai soyayya, duk bawan Allah yana son shi. Mun tabbatar da wannan soyayya na keɓantacce soyayya Allah ya yi ma malaminmu Shehu Alhaji Umar Daku. Mun tabbatar da Allah ya mishi. To mu kuma da Allah ya sa mu cikin tutansa, mu so juna. Ni ne ɗan uwanku, almajirinku Imran Suleiman, ɗa nike in ce ga Malam Hamza Giwa, ko in ce ɗa nike zuwa ga Hajiya Bado, wanda take ɗiya take ga shehun namu. Dukkan malumma, mutum wanda ya karantar da mu harfi ɗaya har ya zo ya zamo kalma, har ya zamo jumla, har muka san baki duka, Allah ya saka muku gaba ɗayanku da alkhairi. Manzo Allah yana ce mana: wallazi nafsi biyadihi, ina rantse muku da wanda raina ke hannunsa, la tadkhuluna aljanna, ba za ku shiga aljanna ba, Hatta tu'minu, sai in kun yi imani. Kun imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da annabawansa da ranar ƙarshe, kun imani da ƙaddara da makamantansu. Sannan wala tuminu, ba za ku zama muminai kamilallu ba, hatta tahabu, sai in ya kai fagen kuna son juna. Awala adullukum ala shay'in, wai shin ba za ku bar in nuna muku wani abu, iza fa'altumuhu, matukan za ku aikata shi, tahabbtum, za ku so junanku, bi ma'ana ku bar in gwada muku. Ifshu salama bainakum, ku watsa sallama, ma'ana ku tabbatar da gaisuwa tsakaninku, kuna tambayan juna ya wani, ina wani, ina wani. To kaga alhamdulillahi, shi zamani ya kawo ina wani, ina wani, ba sai an je an yawata ba, nan kan dandali sai a gane wani na nan ko ba shi nan, ya halin shi, me yake ciki. To wannan soyayya kuma malaminmu ya tun kafa mana shi, ga mu a dandali cikin makaranta Umuriya a cikin babban zaure, za mu gane wani na nan, ya irin halin da yake ciki. Ashe malaminmu nan bai tafi ba, yana tare da mu, inama jasadinsa, jikinsa ne kawai aka ɗauka. Al'umma suna cewa wai ce mautul muhibbu hayatun la inkita allaha, wato mutuwan masoyi wata rayuwa ne da yake ba ta yankewa. Kad mata qaumun, ba shakka akwai wasu mutane sun tafi, wahum fin nasi ahya'un, amma suna nan rayayyu ne cikin mutane. Shi Shehu Malam Dakun yau ina yake? Mata. Ina su Malam Gambo, ina su Malam Labbo, ina su Alhaji Jibrin, ina su wani, ina su wani, dukan manya-manyan maluman nan da malam ya yi rayuwa da su duka, yau duka ba su. Su Rabbi Yassir Wala Tu'assir, su Odonko, su Shehu Idris Sufi, kai, su Mu'allimu, su Liman Inge, su makamantan malumman ga duka sun tafi. Kad matu amma wahum fin nasi ahya'u, amma suna nan rayayyu a cikin mutane, saboda me? Sun kyautata aikinsu, sun yi aikin kirki bayansu. To mun gode Allah, malam bai ba mu kuɗi ba, amma ya ba mu abin da yake kawo kuɗi. Ya ba mu duniya, ya ba mu lahira, shine ya ba mu ilimi. Ka san maluma na cewa hayatul qalbi ilmun fagtanimha, rayuwa in ta ilimi ne, shine ilimi, fagtanimha, ka neme ta. Wa mautul qalbi, mutuwa kuma ta zuciya, shine jahlun, jahilci, fajtaniba, kai nisance ta. To alhamdulillahi, wanda ya kama Alari, Ashmawi, Izziya da makamantan littattafan da mutum da ya zamo ya san fikihi har zuwa ga Askari da makamantan shi, malam ya karantar da almajirai babu iyaka. Suna nan suna amfanar da duniyan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To aka ashe kaga malam yana nan raye. Yau za mu samu malumma da yawa, ga su Malam Sule, su Malam Hamza, ga su Malam Kabiru, Malam Mustapha, Malam Sani, Malam Badamasi, Malam Hilalu, Malam Habibu Sise Gambo, Malam Baban Yara, ga su Malam Tunde, ga su Malam Babata, ga su Malam sunan shi, ai ga sunan dai ba iyaka. Kaga malam yana nan. Yau Sabon Zango, duk wani almajiri ma ba shi ya je ko ina ba, wannan maluma sun isa su karantar da shi matukan addini, Annabi Muhammad, Qur'ani, hadisi, to sun karanta albarkacin malam. Muna yi ma Allah godiya. Abinda zan roki dan uwa kowannen mu, mu samu abokanan ƙwarai wanda za su wanke mana zuciyarmu, mu zamo masu yafiya, masu kuma ƙanƙantar da kanmu, masu faɗin gaskiya. Qur'ani ya ce, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Babu shakka, aflaha man zakkaha, Wanda ya tsarkake zuciyan shi yayi daɗin kai, wa kad khaba man dassaha, wanda kuma ya durmusar da zuciyansa a cikin dauda, to khaba. Allah ya raba mu da taɓewa. Anil mar'i la tas'al fabsir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarin yaktadi. Kaga mutum kaka tambayi labarin shi, duba da shi da wane ne. Duk wanda ke tare da ɗan uwan shi da shi yake koyi. Ƙarshe, mu zamo masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gasken gaske. Annabi fa ya ce, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi. Ɗayan ku bai zamo mumini masoyi sai na ka tabbata shi ni ne masoyansa, min walidihi, ina son shi ya so ni fiye da walidihi, mahaifinsa, wa waladihi, ya so ni fiye da ɗan cikinsa, wa nasi ajma'i ne, ya so ni fiye da gaba ɗayan mutane gaba ɗayansu. To muna son Allah, muna son Annabi, muna son juna. Allah ya bar mu cikin wannan inuwa na soyayya. Wannan da kuka ji kuskure, to nan almajirinku ne Imran Suleiman. Da kuma kuka ga na katari, to alhamdulillah, ma kuntu ahlan, dama ba mu kai mu yi wa'azi ba. Wa hum ra'awni li zaka ahlan, a shawarwarinku ne kuka ga mu ma mu faɗi wani abu, fasirtu ahlan, sai mu ka tabbata mun dace. Allah ya sa mana cikin mizani, Allah ya taimake mu, wannan dandali ya ci gaba, ya sa albarka, mu ga ranar da za mu sake renovate makaranta, kowa ya kawo gudunmuwansa, kowa ya kawo gudunmuwansa. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu yi gaskiya, Allah ya tara mu taron da za mu yi kuma on the 6th of March, kuma jama'a kowa ya fito, mu ci alfarma, mu ci amfanin taimako. Ita kuma Hajiya Badan da ta samu ilhamin kirkiro wannan abin da wanda suka tallafa mata duka, Allah ya saka ma kowa alkhairi. Uwanmu Hajiya Ummi Mai Koko, Allah ya kara mata lafiya, Allah ya kara mata lafiya. Mama Amarya kuma Allah ya sa ta futa, Allah ya kara mata rahaman lahira da sauran mamatanmu duka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalam.
وهو خاتم للرسل وهو إمامهم، فأول تلك الرسل فيا أخيرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وهو خاتم الرسل وهو إمامهم، فأول تلك الرسل جاء أخيرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وهو خاتم للرسل وهو إمامهم، فأول تلك الرسل فيا أخيرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وهو خاتم الرسل وهو إمامهم، فأول تلك الرسل جاء أخيرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،